Salamu alaikum, sunana Balaraba Ramat Yakubu. Ni marubuciyar littattafan Hausa ce, kuma ina rubuta labarin fina-finai, sannan ina shirya fina-finai ɗin kuma da kaina. Kuma na zo HIBAF a wani shekara ne? Wajen 2021. Wannan zuwan shine nawa na biyu. Wancan na zo a yar gayyata ne na finalist, wannan kuma na zo a kan an bani lifetime achievement, alhamdulillah. Kin san ƙoƙoluwa award shine award ɗin da za a ce da kai lifetime achievement. So wannan shine award ɗin da ya fi kowane award, saboda da ko ka mutu da shi za a yi amfani duniya ta san cewar ka yi deserving wannan award ɗin da aka baka, alhamdulillah. Ko kaɗan lokacin da malam ya ce zai gayyace ni, ban san cewar lifetime za a bani ba sai daga baya tukunna. Gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi. Daɗin da na ji kuwa shine a duk zaman da aka yi, an yi zama ne na knowledge, kuma aka ga cewar na dace ne ma a sani a ciki. To gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba. Na gode, na gode, na gode. Allah ya ba ku ikon shirya irin wannan HIBAF, HIBAF, HIBAF har shekaru masu yawa insha Allah. Kin san duk lokacin da mutum ya yi tunanin zai fara yin wani abu, to akwai challenges da yawa. Kuma kika ga mutum ya yi ɗaya, ya yi biyu, har yanzu bai sauka ba, har ya kai na biyar. To ai babu kuma wani tsayawa. Kun ɗauko hanyar da za ku rinƙa yi abin bai kauce ba, saboda kuna yin shi ne daga zuciya. Kuma in kika lura cewar tun na farko da aka fara har yanzu na biyar, babu mutanen da suke complain akan wani abu. Kuma duk lokacin da za a yi sai an nemo wanda suka ƙware a wani abu, a kawo su kuma su yi magana, kuma mutane su yarda cewar eh, wannan da aka kawo ya san abin da yake yi. To ni dai ina ganin kuna kan hanya kuma alhamdulillah. Allah ya taimaka, ina muku addu'a Allah ya sa ku ta yi, kuma Allah ya sa ku ta samun nasara kamar yadda kuka samu yanzu. Ina so mutane ko da yau sun ji cewa na mutu su yi min addu'a cewar Balaraba Ramat tana son mata su tsaya da ƙafarsu. Kuma duk award ɗin da aka bani a ko'ina ne, ina cewa wannan award ɗin na ba wa kowace mace da take da ƙarfin zuciya ta tsaya ta fito da abin da yake ranta don ta taimaki wani. To wannan award ɗin ba ni kaɗai aka bawa ba, har da ita kuma ko a ina take. So award ɗina ko kowanne ne gaba ɗayansu na mata ne. In an ban award ɗaya zan ce na duk mu mata ne, saboda ina son kowace mace ta zama mace. Ina son kowace mace ta tsaya da ƙafarta. Kin gane? Ta nemi ilimi saboda ilimi yana da amfani a ko'ina a duniya. Sannan ta zama tana da sana'ar da ba za ta dogara da wani ba. Sannan mace ina son ta zama mai kunya, mai mutunci, mai daraja da kamun kai. Wannan shine words ɗina insha Allah.